Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. فبدأ بأوعيتهم masu bincike ko mai bincike tun da yake da umarnin sarki ake yin binciken. Fa ba da bi'awiyatihim, sai mai bincike ya fara da binciken kayan yan uwan Bunyaminu qabla yayi akhihi, tun gabanin ba a zo kan kayan ƙaramin kanin su Bunyaminu ba. Qabla ya akhihi sun mastakhrajaha, da ƙarshe sai aka fitar da wannan mudun azurfa na sarki wanda aka yi masa ado da zinariya, aka fitar da wannan mudu min yayi akhi a cikin kayan kanin nasa. Sun mastakhraja min yaki kazalika kinna li Yusuf ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil malik illa insha Allah. Ubangiji na ba annabi labari ya ce yadda ka jinna haka muka shirya wa Yusuf. A Ubangiji na yakan kira kansa wani lokaci innam yakiduna kaidan wa akidu kaidan. Kazalika kinna li Yusuf, haka muka shirya wa Yusuf. A yi haka din ya samu daman riƙe kaninsa ba tare da nuna iko ba, ba tare da wani tashin hankali ba, a cikin dabara. Ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki, domin da an bi ta shari'ar sarkin Misra ne ba zai ya samu riƙe kaninsa ba, domin shari'ar su idan mutum ya sata a yi masa duka, a ninka masa tara sai a sallame shi. To da an yi haka shikenan Bunyamin zai koma da yan uwansa kenan. Amma tun da yake shari'ar Annabi Yaqubu da ita aka yi shari'a, su da kansu ne suka faɗa da bakin su, fama jazaohu in kuntum kadhibin, suka ce jazaohu man wujida fi rali fa huwa jazaohu. Duk wanda aka samu wannan mudu cikin kayansa sakamakon sa a riƙe shi ya zama bawa. Ko kuka faɗi wannan, to saka muka shirya masa don ya samu damar riƙe kaninsa. Ma kan li yakhudha akahu fi din maliki illa insha Allah narfa'u darajati man nasha. Ubangiji yana cewa mu muna ɗauka darajar wanda muka ga dama mu bashi ilimi da yawa. Kamar Annabi Yusuf an bashi ilimi da yawa, an bashi kyan jiki, an bashi annabci, an wuta, an bashi farin jini, an bashi haiba. Allah yana ce ni abin da na ga dama duk nake yi, ni nake ɗaukaka darajar wanda na ga daman ɗaukaka darajarsa. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Kaji dai yadda sha'ani yake na wajen ilimi na Annabi Yusuf da ilimi irin na Annabi Yaqub. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, kowane mai ilimi akwai mai ilimin da ya fi shi ilimi, har abin ya wuce maganan malamai, ya kai maganan waliyai, ya kai maganan annabawa. Su annabawan ma walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, sun fi juna daraja. Sai abun ya zarce ne ya koma kan manzanni, su ma manzannin sai ka ji Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd, manzannin ma sun fi junan su. Sai abun ya kure ya kai waje Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to magana ta kare kenan sai Allah. Shi ko an kai magana ta kai ga Allah, wa anna ila rabbikal muntaha. Komi ilimin mutum akwai wanda ya fi shi ilimi. Saboda haka ne ma musulunci ya shirya wa mutane zuwa haji. Idan ana maka kirari a garinku ko a ƙasarku, ka je haji.
Ka sadu da mutane ka ga wanda yafi waɗanda suka fi ka ilimi. Saboda haka yanzu in ka duba, idan ta ilimin bokon ne haka abin yake. Idan mutum yana kirari shi yana da digiri ɗaya, to mai digiri biyu ya fi shi, mai digiri uku ya fi mai biyu. Farfesa wanda ya tara digiri da yawa ya fi wannan. Kuma ƙwararrun mutane a cikin ƙasar da ta ci gaba sai ga suna yin wani abu da masu ilimin da ƙasar ba ta ci gaba ba sa yi. Kuma ilimin ne Allah ne kuma ke bayarwa, ba tsafi ba ne, ba sihiri ba ne, Allah ne ke bayarwa kuma ya fifita narfau darajatin man nasha ɗin nan. Kamar yadda yanzu ka karatun da ake yin nan tafsiri, wani mutum yana so ya tafsiri amma ba zai iya karanta Qur'ani ma gaba ɗaya ba. Wani kuma yana iya karanta Qur'ani amma da kyar. Wani kuma sai an rubuta an yi translation da boko zai iya karantawa. Wani kuma in an buɗe karatun zai karanta amma sai da littafi a hannunsa, in an rufe littafin to an rufe karatu. Wani kuma ya haddace Qur'ani kuma ya haddace wasu abubuwa masu fassara Qur'ani, domin Qur'ani shi na fassara juna ne. Shi tafsiri hawa 12 ne. Tafsiri na farko wanda ba masa fassara aya da aya, domin ba wanda ya san Qur'ani kaman Qur'ani. Duk jumlan da aka bayar to akwai inda zai fassara ta yana gaba ko yana baya. In ka sani duk suna gaban ka, in kai mahaddaci ne kana ganin su duk gaban ka. Inda aka kawo jumla gajeriya to akwai jumla mai yawa wanda zai fassara wannan yana wani wuri, sai ka ɗauko ka zo ka fassara wannan da wannan. Na ɗaya kenan shine tafsirul Qur'ani bil Qur'ani wanda babu kamar sa a cikin dukkan tafsirai guda 12 din. Daga nan sai fassara Qur'ani da hadisi. Daga nan sai fassara, domin ba wanda ya san Qur'ani bayan Qur'ani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fassara Qur'ani da Qur'ani shine yafi wannan duka. Daga nan sai fassara Qur'ani da maganan mutum biyar: Abubakar ko Umaru ko Usmanu ko Aliyu ko Abdullahi ibn Abbas. Wanda ya rasa wancan fassara Qur'ani da Qur'ani ya rasa na hadisi, to ya samu maganar ɗayan guda biyar ɗin shine zai zo na uku. Na huɗu shine wanda ya fassara Qur'ani da hadisan sauran sahabbai mashhurai, da kuma wanda ya fassara da sauran na sahabbai wanda ba mashhurai ba amma sahabi ne ya faɗi. To haka nan sai a komo kan duban yadda abi yake da luga, da duban yadda tartibin magana take. Haka dai a har a tafi inda wata rana wani mutum ya taɓa tambaya ta, wai dan menene ni in zan yi tafsiri bana ɗaukar littafi? Na ce kai in kana sallah kana ɗaukar littafi ne? Ba abin da ka sani kake karantawa ba? To ni ma abin da nake karantawa, da zan taɓo abin da ba sai dole sai na ɗauki littafi. Na haddace Qur'ani ne kuma abubuwan da suke fassara shi waɗansu na haddace, da na je neman wani abin da ya fi ilimi na ne dole sai na nemo littafin. To waɗansu na ganin kamar haka da mamaki. To ba mamaki, ƙaramin almajirin shi Ibrahim Kaula ne wannan. To yaya babban ya shi Shehu Ibrahim Kaula ɗin, yaya kuma Shehu Tijjani shehunsa? To haka abubuwa duk idan mutum ya yarda an fi shi, ya san wanda ya fi sai dai bai yarda ba. Idan kuma bai yarda ba to ya yi taurin kai, ya shedanci. Kowane aiki mutum ya san wanda ya fi shi ya ce bai yarda ba, to shi na kiransa shedanci da taurin kai. In ilimin ne, in kuɗin ne, in mulkin ne, in ƙurewar ce, kowa ya san wanda ya fi shi, sai dai in yaƙi, in yaƙi kuwa to ya iblisanci, ya taurin kai. Kamar yadda Adam ya fi Iblis, Iblis ya ce bai yarda ba. Ba shi ne kawo rigima ba duka gaba ɗaya. Saboda haka wajibin mu ne mu musulmi mu riƙe abin da tartibi yadda Allah ya ajiye, yadda ma gwamnati yanzu ta ajiye, gwamnatin Turawa. Idan mutum ya zo da takardu na ilimi na sama, ya ƙure cikin aiki, to son zuciya ba za a ba wanda yake na ƙasa da shi aikin shi a hana shi ba. To haka abin yake a jere a jere a jere, a cikin aikin ofis ne, a cikin aikin soja ne, cikin aikin ɗan sanda ne, kowa ya san ofisansa wanda ya fi shi, to ya sallama masa. In bai sallama to ya yi shedanci. Abu kuma zai tafi daidai ba in ba a bi juna ba, dole sai an bi juna. Almajirai su bi malamai su samu Qur'ani, in sun samu Qur'ani su bi malaman hadisi su samu hadisi, in sun samu hadisi su bi malaman furu'a su furu'a, in sun samu su bi malaman usul su koya musu usulul dini da usul fiqh, har mutum ya zama zai iya yin magana a cikin addini. Malamai sun ce mai yin tafsiri dole sai ya haɗa fanni 14. Idan ya ragu to malamai za su gane inda akwai abin da baka sani ba cikin su, to daga yin tafsirin malamai za su gane wannan da ya san kaza bai san kaza ba, domin ba ma jin ya faɗi kaza wajen kaza, da kamata ya faɗi kaza, takdim da ta'khir da majazi da sauransu. To wannan Allah yana gaya mana ne komi ilimin mutum akwai wanda ya fi shi ilimi, sai dai in bai yadda ba. Kuma shi wanda yake da ilimin shi ya san wanda yake da ilimi, wanda bai da ilimi bai san wanda yake da ilimi ba. Yanzu kamar ni in mutum ya zo ya turanci ko bai iya ba sai ce wannan ya iya turanci, don bai iya turancin ba. Amma wanda suka iya turanci sai ai ba haka ba ne, baka je a ce kaza kaza ba, ai da kaza ne ya kamata ya faɗi kaza, ai bai iya ba.
To wanda ya san abu shi za a ba aikin abu. Fa kulli zi ilmin alim sunna.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. Da dai su gaba gaɗi sun san ba su sata ba, ba su ɗauki wannan mudu na sarki ba, ba su da masaniya ciki saboda gaskiyarsu. Katsam sai aka tadda mudu a cikin kayan ƙaninsu, suka rasa inda za su sa kansu. Da sun yi kansu kirari, wa ma kunna sariqin, ma jina lifsida fil ardi ma kunna sariqin. Suka rasa inda za su sa kansu, ga an samu mudun zinariya, mudun azurfa cikin kayan ƙaninsu. Sai suka rasa yadda za su yi. Sai suka ce to dama ai ‘ya'yan Rahilu haka suke, wansa ma ya yi sata, Yusuf shi ma gashi ya yi sata, ya zo ya ba mu kunya. Dama nonon uwarsu yake, a nonon uwarsu yake Rahilu. Shi Yusuf wanda ake magana ya yi sata ba shine sarkin wannan wurin, kuma a gabansa ake yi. To qalu in yasrik, suka ce ko ya yi sata fa kasara ga akul lahu min qablu, ya zama sun sha amama ne. Wato akwai wansa wanda suke uwa da dama uwarsu su biyu ne. Wani wansa ya taɓa yin sata tun yana ƙarami. To yin sata tun yana ƙarami ɗin nan malamai sun sha yin magana akai, menene Yusuf ya sata har ake masa gori ya taɓa yin sata yana ƙarami. Aka ce lokacin da uwarsa ta rasu wajen aihuwan Bunyaminu, Yaqubu ya ɗauke shi ya kai shi wajen ƴar uwarsa ta goye shi ta rene shi. To da aka yi babarsa tana renonsa, sai da ya ɗan data sai uban ya ce a mayar masa da abinsa tunda ya yi wayo. Ita kuma tana son sa ba ta son rabuwa da shi. Ta rasa yadda za ta yi ta hana ɗan uwanta wannan ɗa ta riƙe shi. Sai ta yi dabara, sai ta ɗauko abin ɗamara na zinariya nata na ado, sai ta ɗaure masa a cikinsa, sai ta sa masa rigarsa, sai ta gaya mutane an sace mini zinariyata, an sace mini zinariyata, an sace mini zinariyata. Aka yi ta nema aka rasa. Yusuf yana bacci, da aka tashi aka ɗaga riga sai ga zinariya tana ɗaure a cikinsa. Ashe yaron nan ne ya saci zinarin. A shari'a ko lalle duk wanda aka masa sata sai ya riƙe mutumin da ya masa sata, ba dama kenan Yusuf ya tafi. Sai ta riƙe Yusuf ta wannan hanya. Akan wannan irin shari'a kowa ya sata ya zama bawan wanda ya sata. Sai ta riƙe wannan, ta riƙe shi ba ta rabu da shi ba sai da ta rasu. Da ta rasu aka mai da shi wajen babansa kan wannan abu ya faru. To shine aka daidaita cewa ai dan uwansa ma ya taɓa yin sata. Wata riwaya an ce akwai kakansa uban uwarsa mai bautan gunki ne. To uwar tana jin zafin bautan gunkin nan. To sai ta ce masa ya je ya sace gunkin kakan nasa ya halakar da shi ya ɓoye. Sai ya je ya ɗauke ya halakar da shi ya ɓoye. Sai aka yi ta maganin cewa an saci gunki, an saci gunki, waye sace shi? Sai aka ce wai shi ne. To shine aka rataya masa wannan irin magana, qalu in yasrik. Sai ɗan uwansa suka ce ko da yayi sata faqad saraka kullu. Akwai wani ɗan uwansa wanda suke uwa ɗaya, shi ma ya taɓa yin sata, abin nasu wajen uwarsa suke ba mu kunya. Faqad saraka kullu min qablu fa sarra Yusuf fi nafsi wa la yubdiha lahu. Wannan muguwar magana mai zafi Annabi Yusuf sai ya ɓoye ta dai a zuciyarsa, yayi haƙuri bai bayyana musu tashin hankali da ɓacin rai na cewa sun zagi uwarsu a gaban su ba. Wala yubdiha lahum qala antum sharrun makanan. Sai Annabi Yusuf ya faɗi wata magana shi ma ita ma sai ya ɓoye ta, yace ‘ya'yan Rahilu duk abin da suka yi dai abin da kuka yi yafi muni, antum sharrun makana, duk abin da kuka yi yafi abin da ‘ya'yan Rahilu suka yi. Kun saci ɗan uwanku, kun je za ku kashe shi, kun jefa shi cikin rijiya, kun fitar da shi, kun sai da shi, kun cuci babanku, kun sa shi kuka, ba abubuwan da kuka yi yafi muni akan abin da ‘ya'yan Rahilu suka yi, amma bai faɗa musu har yanzu. Wala bihalahum qalantum sharrun makanan wallahu a'lamu bima tasifun. Abubuwan da kuke lissafawa ɗin nan cewa mu cikin uwarmu mu masu sata ne, Allah shi ya san gaskiyar abin da yake akwai, abin da kuke sifanta wannan.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نريك من المحسنين. Wato sai suka ce ya mai girma, kamar yadda yan boko suke ce excellency ko wani abu, ya mai girma, ya ayyuhal azizu, wannan yaro inna lahu aban shaykhan kabiran, yana da babansa, babansa tsoho ne, yana son sa, baya son rabuwa da shi saboda bacewan dan uwansa wanda suke uwa da tun yana ƙarami, hankalinsa duk a tashe yake. Matukan ba mu mai da wannan yaro ba to ba zai yiwu ba. Saboda haka muke so ka taimake mutum da ke kai mutumin kirki ne, tunda Allah ya haɗa mu da kai a cikin tafiye-tafiyen da muke yi duk muna ganin kai mutumin kirki ne. In an roƙe ka alhurma ba za ka hana ba. Saboda haka wannan yaro ka ba mu shi, ka zaɓi duk wanda kake so ka ɗauka ka riƙe a maimakonsa a cikin mu 10 ɗin nan, ka riƙe, ya fi mana sauƙi, mu za mu mai da wannan yaro wajen babansa, domin muna ganin kai mutumin kirki ne. Ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabiran fa khus ahadana makana, ka riƙe ɗaya daga cikin mu a matsayinsa ya zama bawa ɗin, amma shi wannan yaro mu mai da shi wajen babansa. Inna mu dai nare ka muna ganin ka minal muhsinina, kai mutumin kirki ne a cikin kowane hali, ba za a roƙe ka alhurma irin wannan, ka ji tausayin wancan tsoho, ka ji tausayin mu, ka ji tausayin wannan yaro. Na mun yi maka haka da yake kai mutumin kirki ne, zaka yarda.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. قال sai Annabi Yusuf ce ma'azallah, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ai kun ce ni na daga cikin muhsinin, to yanzu kuma kuke zo kuma da ni cikin zalimin. Ma'azallah an nakhudha illa man wajadna mata'ana indahu, a'udhu billahi, mu ba za mu yi wannan ba, ba za mu kama kowa ba sai wanda muka tada kayan mu cikin kayansa, shi za mu kama. An nakhudha illa wajadna mata'ana inda, in dai mun kama mutumin da mu ga kayan mu cikin kayansa ba, to mun zalunce shi, mu ku ba za mu yi wannan zalunci ba. Ma'azallah an nakhudha illa man wajadna mata'ana indahu inna idhal lazalimun, inna idhal lazalimun. In mun yi haka mun yi zalunci. Malaman ma'arifa suna amfani da irin wannan aya, suna cewa wai muridin su ba zai samu jazu ba sai sun ga soyayya cikakkiya a cikin zuciyarsa, ba sa ɗaukar su jefa shi hadara sai soyayya cikakkiya tana cikin zuciyarsa. Ko a cikin kowane lamari haka ne. Ma'azallahi an nakhudha illa ma wajanna mata'ana indahu. Babu wanda zai fito neman takaran local government ko gwamna ko shugaban ƙasa sai yana da abubuwan da ya tanada wanda za su ba shi damar yin haka ɗin. In ba shi da haka kowa fito ba za a ɗauke shi ba, domin babu abin ahilat ɗin, ba da abin da ya cancantar da shi yin haka ɗin. Haka kuma mutum yaro to ran da aka haife shi me aka samu? Namiji, namiji aka samu, Allah ya raya. To daga nan fa ba za a yi masa aure ba har ya kai shekara 7, ba za a yi masa aure ba har ya kai 10, har 14 ba za a yi masa aure ba. Amma ran da ya kai 17, ko ba ku yi masa aure ba, to shi kadai an rufe gida in dai 17, an rufe gida, an rufe ɗaki, shi kadai akan gadonsa a cikin mayafinsa sai ya yi kansa aure, sai a ce ya yi mafarkin mata, saboda abin da ake neman yana wajensa. To lalle mata za su kama shi kenan, sun kama shi. To kowane abu haka ne, ma'azallah an nakuza illa man wajanna mata ana indahu. Mutum baya da abin cancanta ba za a kama shi akan cancantarsa ba, sai da yana da cancanta. Ma'azallah an nakuza illa man wajanna mata ana indahu inna idhal lazalimun. In mun yi haka mun yi zalunci.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Falamma stai'asu minhu khalasu najiya.
قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. Sun bi dukkan hanyoyi da abu ya gagara, hatta kai sun roƙi sarki, sarki ya ce ba za mu canja wannan hukunci ba, ku kuka ba mu wannan hukunci muka yi aiki da shi. To sai Rabilu ya ce ranka ya daɗe, mun bi ka ta hanyar lalama ka ƙi yarda. Wallahi zan yi wani irin ihu a garin nan, ko mace mai ciki sai ta zubar da cikinta. Suna da wani abu ne na ƴaƴan Yakubu, in mutum ya yi fishi duk abin da ya sa a gaba zai yi, amma in wani ɗan uwansa ɗan Yakubu ya taɓa shi ya girgiza shi, shikenan sai ya huce. Da yayi haka ɗin sai gashinsa ya fito yana huda rigarsa da yayi fishi ɗin. Sai Yusuf zai tura ɗansa, je ka girgiza shi. Da ya je ya girgiza shi kenan sai ya sace. Sai suka ja waje ɗaya kuma sai mitin, ya za a yi, ya za a yi, duk hanyoyi sun gagara, ya za a yi, khalasu najiyan. Falamma stayasu min khalasu najiya qala kabirum wa lam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawsiqan min Allah wa min qablu ma farrattum fi Yusuf falan abra al-ardh hatta ya'zana abi aw yahkum Allah li wa huwa khairul hakimin. To sai suka fita daga cikin jama'an sarki, suka fita daga cikin jama'ar abokan tafiya, suka kuma su kadai a junansu, ya za mu yi, ya za mu yi. Qala kabirum, shi babban su a shekaru Rabilu, ko babban su a cikin ra'ayi shine Yahuza, mai tausayin Yusuf tun daga farko, ko kuma Shamunu. Suka ja waje ɗaya, to yanzu ya za mu, ya za mu? Rabilu ce ni dai kun ga nan wallahi ba zan bar garin nan ba, sai dai in baba ya ce ya aiko, tun da muka rantse ba za mu koma gida ba sai da ɗansa, haka muka rantse muka yi masa alkawari ba za mu koma gida ba sai da ɗansa, sai dai in abu ya haɗa mu gaba ɗaya. To ni dai ba zan koma ya ganni ba ba tare da ƙanina ba. Ku je ku gaya masa ba zan bar ƙasar nan ba ni, sai dai in shi ya aika ce in dawo, ko kuma Allah ya wani hukuncinsa muka samu muka ƙwace ƙaninmu, ko kuma wani hukunci daban irin na Allah, amma ni ba zan bar ƙasar nan. Falan abra al-arda hatta ya zan abiya aw ya kuma Allah li, ko Allah mana wani hukunci, wa shi Allah shine khairul hakimina, mafi iya hukunci, shine mafi yin hukunci mafi kyau na adalci, domin kowa yi hukunci in ba Allah ba wani lokaci zai yi kuskure, in ko ba annabawa ba wani lokaci zai son zuciya. Annabi da kansa yana cewa waɗansu mutane za su zo gare ni da shari'a, wani lokaci mai ƙarya ya zama ya fi zaƙin baki, mai gaskiya ba shi da baki. Wallahi in mutane sun zo gabana, mai ƙarya ya mil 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 da zaƙin baki, na yi masa shari'a na bashi gaskiya, mai gaskiya ba shi da baki, to wanda na bashi wannan gaskiyar ta so na bashi rabonsa na wuta kenan. Kenan ashe annabawa akan kawo musu shari'a, ya zama wani mai gaskiya ba shi da baki, mara gaskiya yana da baki. Saboda haka aka ba daman ɗaukar lauya, don saboda kada a ƙwace maka haƙƙinka saboda baka da baki. Amma kada lauya ya wuce abin da yake na gaskiya, kar ya nemo maka gaskiyar da baka da ita. Shi lauya ya kwato maka gaskiyar da ake so a ƙwace ne, don haka aka yi shi. An yi shi ne don ya kwato maka gaskiyar ka wadda za a ƙwace maka, ba yi lauya don ya kwato maka gaskiyar da baka da ita ba, wannan haramun ne. Amma Allah kullum hukuncinsa na gaskiya ne, na adalci ne, domin ba a masa rufa-rufa, ko baya yin wani abin da ba daidai ba, subhanahu wataala.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق ما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Irji'u ila abikum faqulu ya abana inna ibnaka saraq وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. Ni dai kun gani nan ba zan bar ƙasar nan ba, koma gida. In kun koma gida, ku koma wajen babanku. Abin da za ku ce, baba, inna ibnaka saraq, abin da yasa ba mu dawo da Bunyaminu ba, Bunyaminu ya yi sata aka kama shi, kuma aka masa shari'a. Ka san shari'ar sata dama in an yi wa mutum sata, wanda aka yi wa sata shi ke riƙe barawo ya zama shi ne bawan. Abin da ya faru kenan, inna ibnaka saraq wa ma shahidna illa bima alimna. Mu dai wallahi mun ga an fitar da kayan sata cikin kayansa da idonmu, ko da yake mun ce yayi sata ba mu shaidan komai sabon da idonmu ya gani.
Abin da yake ɓoye ba mu sani ba, sai Allah ne ya san abin da yake ɓoye. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, ba abin da muka yi shaidar sa sai wanda muka sani. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Haka manzon Allah ma yake cewa umirna an nakum biz zawahir wallahi tawalla sarair. An umurce mu mu hukunci da abin da ya bayyana, abin da ya buya mu barwa Allah. A garin wata ran muna mitin da wani babban mutum a nan Kaduna wanda ya taba yin garan kadi lokacin da jihar Kannan take haɗe da jihar Katsina. Muna mitin a jami'ar Ahmadu Bello, sai ya ce shi dai ba malamin duniyan nan da zai ce masa ɗan ɗariƙa kafiri ne mai yadda ba, ba malamin. Amma ni ba na ɗariƙa in ji shi ba, ba na ɗariƙa, amma ba malamin duniyan nan da zai ce ɗan ɗariƙa kafiri ne in yadda. Na ce masa ranka da me dalili? Ce dalili kafircin kafiri zai aikata ne idon ka ya gani ka tabbata, ko kuma zai faɗa ne da bakinsa kunnen ka ya ji. Na sha zama da ƴan ɗariƙa ban taɓa ganin kafircinsu ba, ban taɓa jin kafircinsu da kunne na ba. Kuma yadda muke sallah haka suke sallah, yadda muke addini haka muke. To kafirci da ido na ba, ban ji shi da kunne na ba, yaushe zan ce musu kafirai? Sai na ce lalle ranka yadda kai hukunci da Allah maganan an. Ubangiji ya ce kar ka yadda kai shaida sai abin da ka gani, kar ka yadda kai shaida, kar ka yadda da waiwai. Wai an ce maka wani kafiri ne ka yadda, ai waiwai ne. Ka bari sai ka ga kafircin da idonka ko ka ji shi da kunnenka, ba waiwai in ji wani ba. Na ce ranka da kai aiki da shari'ar musulunci. Allah ya ce kar kai shaida sai abin da ka tabbatar ka gani. Kuma Allah ma haka ya faɗi, umirna anna kum bizawahir wallahi tawalla sarair. Wannan ga wani kuma irin wannan, nace yanzu misali a Najeriya nan da yake ana cikin harkar siyasa, duk ɗan Najeriya ya sa kansa zai yi siyasa. Sai wani mutum wanda ba musulmi ba ya sa malum malum ya sa zanna bukar suka je lacca da ƴan uwansa a cikin ƙasar Najeriya. Sai rana ta sai kuma gindin ɗaura ya zauna, shi ba musulmi ba ne. Ga rigarsa malum malum, ga zanna bukar a kansa. Sai mutanen ƙauyen da aka musu lacca sai suka ɗauki buta sai suka ba wani yaron su, ka kai wa malamin can na gindin bishiya ka ce maza maza ya alwala azhar ta ya zo ya mana limanci, shi muke gani yana kama da malami. Da aka je aka same shi ya ce so aka gaya masa ga buta, malaman nan ne suka ce kai ne kake kama da malami, da Allah ka zo kai mana sallah mu samu albarkarka. Abinda zai ce sore shi kirista ne, ko ba kan zai ba? To maganarsa zaka riƙe ko maganar waɗanda suka baka da buta? Eh? A wanda suka ce malami ne limami aka masa ruwa ya alwala, shi zaka riƙe ko da ce sore shi kirista ne maganarsa zaka riƙe? To in an ce maka liman kafiri ne, ka je ka tambayi liman mana. Kar ka bi liman kafiri ne, ka je ka tambayi liman, ga wata malam na daina bin ka sallah, me dalili? Wallahi mutane suka ce min kai kafiri ne. Abin da liman zai ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni din to abin da liman ya faɗi nan kafiri kafiri yana faɗi, waɗancan suka yi ƙarya ko liman ya yi ƙarya? To don me za kana da hankalinka a mai da kai mahaukaci? Annabi ya yi magana ya ce musulunci al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'a ilayhi sabila. Wannan shine musulunci. Kawai wani ya hada ka faɗa dan uwanka kawai don ya ci kuɗin Amerikawa ya ce wani kafiri wani kafiri ku raba masallaci. Don Allah mu daina wannan, mu koma maganar Qur'ani da hadisi. Wa ma shahidna illa bima alimna. Kar kai shaidan komai sai abin da ilimin ka ya kai. Ilimi kuwa ta hanya bi ake samun sa, ta hanyar ido da hanyar kunne. Ta hanyar ido da hanyar kunne ake samun ilimi. Kar ka yadda ka ce musulmi kafiri sai ka ga kafircin da ido, kar ka yadda da waiwai. Sai ka ji kafircin da kunnenka, kar ka yadda da waiwai. Shine ka'idar musulunci. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. Ku ce wa baba idan yana shakkar wannan magana da muka ce ɗansa ya yi sata, ba abin da muke da idon mu, ya aika a tambayi mutanen Misra yadda muka ga an fitar da mudu a cikin kayan Bunyaminu, za su gaya masa haka aka yi. Ko kuma واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل الله يأتي بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. قال sai dattijo ya ce annabi Yaqubu, bal sawwalat lakum anfusukum amran, kace a'a ban yadda ba, kana ba fata.
Ba zan aiki ɓarawo ba, ɗana ba ya sata, ɗana bai yi sata ba. Bal sai huwa lakum anfusukum amran, kai sai ku kuka san abin da kuka shirya wanda zuciyarku ta raya muku ya wani abu, amma ɗana ba ya sata. Sawwalat lakum anfusukum amran, ni dai yanzu abin da zan yi kamar yadda na yi lokacin da kuka batar mini da wansa, na yi haƙuri na bar wa Allah, yanzu ma haƙurin zan yi bar wa Allah. Fa sabrun jamil, na yi haƙuri na bar wa Allah. A cikin wannan shekaru duka, domin an ce shekarun rabuwar nasu shekara 40 suka yi kamun su sadu. A cikin wannan shekaru duka, wani lokaci annabi Yaqub yakan tambayi mala'ikan mutuwa, domin su annaba suna ga mala'iku suka yi magana da su. Yakan tambayi mala'ika mutuwa, yaya Yusufu na ya mutu? Domin kai kake da daga duniya kai su lahira. Yusufu na ya mutu? To Yusuf bai mutu ba, suna da rai, ban ɗauke shi tukuna. To ba ba da daman kowa ya ba annabi Yaqub labarin ga inda Yusuf yake ba. Kuma shi annabi Yusuf ya tambayi Jibrilu, da yake manzanni suna saduwa da Jibrilu, ya labarin baba? Suka kai baba yana bakin ciki, yana cikin halin bakin ciki, da za a tara mata waɗanda ƴaƴan suka rasu, bakin cikin mata 70 wanda su ake musu rasuwan ƴaƴa, wato bakin cikin sa ya kai kamar wannan. To wani irin lada Allah zai ba? Allah zai ba shi ladan shahidi. To wannan duk na faruwa tsakanin annabi Yaqubu da mala'ika, ina faruwa tsakanin Yusuf da mala'ika. Fa sabrun jamil, ni dai na bar wa Allah, na yi haƙuri kamar yadda na yi haƙuri da wansa. Asallahu an yatiyani bihim jami'a, ina roƙon Allah ishtaddi azmatu tanfariji. Ana cewa in tsanani ya kai tsanani, to lokacin yayewa ya zo. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. To yanzu dai kam ina roƙon Allah, na tabbata lokacin yayewan bakin ciki na yayi kusa. Asallahu an yatani bihim jami'a, ya kusata an yatani lahu bihim jami'an. Allah zai dawo min da su duk gabaki ɗaya, da Yusuf da Bunyaminu da wanda ya ce ba zai dawo ba sai Allah ya yi hukunci, duk Allah zai bani su. Sai Allah ya bani su dukan su gaba ɗaya. Ba biyu ne da wanda ya zauna can, saboda haka suka zama bihim ba bihima ba. A sallah an yatani bihim jami'an, na roƙi Allah, Allah zai yaye min wannan bakin ciki, kuma zai sa su dukkan su, zai dawo min da su dukkan su guda uku, da Yusuf da Bunyaminu kaninsa da wanda Rabilu wanda yake ba zai dawo ba, duk Allah zai haɗa da su. Innahu shi Allah huwal alimul hakim, shine masanin abin da yake daidai a cikin hukuncinsa, alhakimu goni cikin ayyukansa.
وتولى عنهم وقال يا أسفى على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
وتولي عنهم وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. Shikenan sai ya rabu da su, ya juya da fiskansa, ya bar su, ya bar duban wajen su, su ƴaƴan da suka faɗi haka aka faɗa musu haka, sai ya juya fiskarsa waje daban. Sai da ya juya fiskarsa, wata walli anhu wa qala ya sai ce wayo Allah na bakin cikin wa da Yusufu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa al'ummar mu ita kadai aka bata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wasu al'umma an ba su inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to da abin da Yakubu zai faɗi kenan a nan, za ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin idan wani bakin ciki ya same shi na rasa wani abu, to in ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai mayar masa da fiye da abin da ya rasa. Duk abin da musulmi ya rasa ya samu bakin ciki saboda rasa abin, to in ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai bashi fiye da abin da ya rasa. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salma, Abu Salmata ya shahada a wurin yaƙi, mijinta da ya shahada a wurin yaƙi, sai ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya gamu da baƙin ciki na rasa wani abu, in ya ce lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai bashi fiye da abin da ya rasa. Zan faɗi wannan aya, zan karanta saboda gaskata Annabi, domin duk abin da ya faɗi gaskiya ne, amma miji irin Abu Salma ina za a samu? Amma dai zan faɗa ne saboda na imani ne faɗi duk gaskiya ne, amma miji irin Abu Salma ina za a samu? Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ce ta kaba ta gama, sai manzon Allah ya aika ce yana so ya aure ta. Ta ce ni din? Aka ce ke din. Ce da Allah ku je ku ce masa ina da laifuka da yawa, gani da ƴan ƴaƴa, Gani da kishi, gani baƙuwa, bani da gata, ku je ku gaya masa. Amma wa zai samu annabi kuma ya faɗi wata magana? Amma gani da laifuka. Wai tana tsoron kada abin ya fasa. Sai aka je a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da ta faɗi, ta ce tana da laifuka guda uku. Na farko, ita mai ƴaƴa ne, kar ƴaƴanta su yi suna damunka. Na biyu, ita mai kishi ce. Na uku, ita ba ta da gata, ita ba ce, muhajira ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zo da kansa ya ce mata, amma ma qulti min al-ghirati fa as'alu Allah an yuzhibaha anki, wa amma ma qulti min al-iyal fa kulluna iyalullah. Yace abin da kika faɗi cewa kina da kishi, zan roki Allah ya tafi miki da kishin. Tace saboda haka na zauna a gidan, abin da mata suke yi na kishi duk ni ban sani ba a zuciyata. Kuma ce wanki kina da iyalai, kina da 'ya'ya, anti imratu musbiyatun, kina da 'ya'ya, ba komai, dukan mu iyalan Allah ne, dukan mu kayan Allah ne, ba komai, karki damu. Kuma cewar ki baki da gata, ai ko kina da gata, ni ne gatan kowane musulmi. Shikenan, shikenan, wallahi sai ta ba da ɗanta ya wakilce ta Umaru, aka ɗaura mata aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine duk abin da musulmi ya rasa yayi bakin ciki, to ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai mayar masa fiye da abin da ya rasa, kamar yadda Allah ya wa Ummu Salma. Ya asafi ala Yusufa, wayo bakin ciki na na rasa Yusufu. Ya asafi ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni, wato saboda bakin ciki idonsa sai farin ya juye ya rufe bakin yadda baya iya gani. Wannan abu ya samu annabawa kaman guda uku, kaman shi babansa Annabi Ishaq ma da ya tsufa, haka Annabi Shu'aibu da ya tsufa, wani abu ya samu kankanta ganin su. Wato makancewa a wurin annabawa ba zai yiwu ba, domin ba sa yin wani ciwo wanda zai nakasa su ko su zama kutare ko makafi ko guragu, amma za su yi na mutane, har ma su fi mutane ciwo. Wa biyaddat ayna min al-huzni fa huwa kazim, ya haɗe baƙin ciki. Wa biyaddat aynahu, idon sa ya riga ya fari baya gani ma, min al-huzni saboda baƙin ciki, fa huwa kazim, ya haɗe baƙin cikin sa a zuciyarsa.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. To yake wayo bakin ciki na Yusuf na, sai aka taru a kansa, jikoki ne menene duk aka taru a kan dattijo. Da aka taru a kansa domin lokacin da aka ce su dawo Misra sun kai wajen 72 suka tauto, duk aka taru a kansa. Ka san sha'anin jikoki. Sai suka ce tallahi mun rantse da Allah, taftau tazkuru Yusufa, ba za ka gushe ba kana tunanin Yusufa kullum, kai kenan ba za ka gushe ba kana tunanin Yusufa. Taftau tazkuru hatta takuna haradan, in baka daina ba sai ka zan wani mara lafiya wanda ciwo zai hana shi yin komai saboda bakin cikin da zai taru a zuciyarka in baka daina ba. Aw takuna min ko ma zuciyarka ta buga gaba ɗaya ka mutu in baka daina ba. Jikoki kenan suka faɗa masa wannan, in baka daina tunanin Yusuf nan ba, wato lafiyar da kake da ta sauran irin ma za ka rasa ta, ka zama mara lafiya mai kwanciya kan gado kullum, ko kuma zuciyarka ta buga ka mutu gaba ɗaya in baka daina yin wannan ba, in ji jikokinsa. تفتأ تذكر يوسف حتى تكون هربا أو تكون من الهالكين.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. قال sai ce kai ku dakata, ba da ku nake ba, ban yi magana da ku ba, ba ruwana da ku. Innama ashku basi wa huzni ila Allah, da bakin ciki, wato ba su bakin ciki, huznu bakin ciki, amma ba su ya fi shi, kamadu kuma ya fi ba su. Wato huznu shine sunan bakin ciki gaba ɗaya, amma hawa hawa ne. Akwai bakin cikin da mutum ba zai samu lafiya ba sai ya farfaɗi abu damuwarsa ya samu sauƙi. Warahatu makrubi sai ta yufshi, sai ya faɗa ya faɗa ya faɗa ya samu sauƙi, to shi ake kiransa ba su. Amma kamadu mutum ba zai samu yin magana ba, kawai haka zaka same shi kawai ya yi tagumi, bai san ma inda yake ba saboda bakin ciki, ba zai samu damar yin magana ba, ya fi abun ya wuce a yi magana. Tagumi kawai zaka samu yana yi, in ka masa magana ka samu ce to me aka ce, bakin ciki kenan kamadu. Qala inna ma ashku basi, bakin ciki na da kuke ji ina maganganu na ce ya asafe ala Yusufa, ya asafe ala Yusufa, bakin cikin da nake faɗi ina maganganun Yusufa ɗin nan, innama ashku basi wa huzni ila Allah, da bakin ciki na da wannan maganganun da nake na bakin ciki duka, Ina ƙaran abin da ya same ni ne wurin wanda ba ni da kowa sai shi, wanda ba wanda zai min maganin abin sai shi, shine Allah. Inna ma ashku basi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Amma ni na san wani abu daga Allah wanda ku ba ku sani ba. Ku kuna tsammanin ɗana ya yi sata, ni na sani ɗana bai yi sata ba. Ku kuna tsammanin ɗana kura ta cinye shi, wato Yusuf, kura bata cinye shi ba, ko bai mutu ba, yana da rai. Na san wannan, ku ba ku sani ba. Na san waɗannan abubuwa duk ku ba ku san su ba. Inna ashku basi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah, na san wani abu min Allah a wurin Allah ma la ta'lamun, abinda ku ba ku sani ba.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Ya bani yazhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tayasu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqawmul kafirun. To shikenan za a shirya za a koma wajen Yusuf, za a koma. Annabi Yaqub ya rubuta wasiƙa, takarda daga Yaqubu annabin Allah, Yaqubu Isra'il annabin Allah, dan Ishaq annabin Allah, dan Ibrahim annabin Allah, zuwa ga sarkin Misra. Bayan gaisuwa da girmamawa, ina rubuta wannan takarda ina shaida maka, mu mutanen gidan Annabi Ibrahimu mun riga mun saba da bala'i. Kakanmu Annabi Ibrahim cikin wuta aka jefa shi zamanin Namaruzu, sai da aka haɗa jefa shi, Allah da ikonsa wannan bala'i bai masa komai ba, sai wuta ta bar da wasalaman. Sannan ɗansa ɗan uwan babana sai da aka danne za a yanka shi da wuka, Allah ya ɗauke wukar aka fanshe shi, wa fadainahu bi zibhin azim, Annabi Isma'il. Ni ɗin nan kuma wannan bala'in da ya same ni a yanzu ba wai shine na farko ba, akwai ɗana ɗan ƙarami maraya wanda nake son sa aka jarrabe ni da son sa, ya tafi daji aka ce ya halaka, aka ce kura ta shi shi, yanzu ina cikin wannan bakin ciki shekaru ina kuka, gashi yanzu kuma ɗana ka riƙe shi wai ka ce wai yayi sata. Wallahi in baka saki ɗan nan nawa ya dawo da ƴan uwansa ba, in na maka mummunan addu'a sai ta bi ka har ƴaƴanka na bakwai. Bai san shi ne. Kuma Allah ya kame labarin duk tsakani, duk bai kai mil 100 ba. Duk Allah ya kame labarin duk tsakanin su bai kai mil 100 ba, tsakanin Misra da Kan'an inda suke din. Inda suke lokacin ana kiran ƙasar Kan'an, nan ƙasashen Beirut ɗin nan. To shikenan sai suka karɓi takarda, ya ce ya ban yazhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, ya ku ƴaƴana izhabu ku tafi, fatahassasu min Yusufa wa akhihi, ku nemi labarin Yusufu. In kun je Misra ku nemi labarin Yusuf da labarin ɗan uwansa Bunyaminu. Hassasa da jassasa, wato hasus da jasus, wato bincike, mutum ya yi bincike da kansa, ya bincika abu da kansa ta hanyar CID, ta hanyar security, amma shi ke abu da kansa, kamar basara ke ɓoye kansa ya shiga cikin mutane na jin labarin abin da ake faɗi cikin dare ko shi ne ake hassasa, mutum ya nema da kansa. Jassasa kuma mutum ya naɗa security su je su jiyo masa labari su kawo masa, shine jasus. Wannan hasus, wannan jasus. Mai bincikowa da kansa shine hassasa, wanda yake sa aiwo masa bincike shine jassasa, wannan jasus, wannan hasus. To waɗansu malamai suka ce a'a, wato ana keɓantar jasus da binciken sharri, hasus kuma da binciken alheri. Wato ainihin ba yadda za a yi gwamnati tun zamanin da har zamanin yau har na gobe ba tare da an sa jasus ba, wato security. Dole ne a ji labarin mai ƙasa take ciki. Idan mutum yana yawo da uniform, daga mutane sun gane ga ɗan sanda na kun shiru, kaga ba za a ji labari ba kenan. Amma in mutum ne ɗan uwanku ya zo, ko wanzami ne, ko wani mai sayar da turare ne, ko wani mai wani abu ne kawai, shi ke ku sake ku ta magana, yana maka jaran fiska baka sani ba. To irin wannan gwamnati ta zama tana da irin waɗannan, dole za a ji mata me aka fuskanta a cikin ƙasa, me yake damun mutanen ƙasa. Sayyidina Umar da kansa yake fita da dare yana yawo, ya tadda wata mace wata rana tana girki, ‘'ya'yanta suna kuka, Tana girki, 'ya'yanta suna kuka, sai ya zo kusa ce, sannu baiwar Allah, me yasa waɗannan yara suke kuka? Yace mu dai tsakaninmu da Umaru Allah ya isa. Dai tsakaninmu da Umaru Allah ya isa. Me Umaru ya yi miki baiwar Allah? Yace kaga wannan yara da suke kuka? Da wannan tukunya take girke ba komai cikin tukunyar. Na girka ne wai don in yaudare su akwai abinci har su yi bacci, amma sun ƙi yin baccin. Baiwar Allah, me laifin Umaru cikin wannan? Ya san zaman ku da zaman haba bawan Allah, Allah ya naɗa shi ya zama sarkin duniya bai san da zaman mu ba? Su aka ɗora masa ba mu ba. To ni dai ba zan ce mai ko ni ɗan uwan Umaru ne, amma ki yafe masa, za a aiko da abinci. To irin wannan duka yana faruwa. Annabi Dawud lokacin da yake sarki yana yawo irin wannan na ɓadda kama da kansa. Ya labarin wannan irin gwamnati ne ake ciki ne? Ya labarin sarkinku? A faɗi alheri, a faɗi alheri, bai samu dai laifi ba. Sai wani ce to sai dai an ce shi bai da sana'a, a cikin kuɗin gwamnati ke cin abinci. To mu ne kaɗai mu mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka ware masa khumusi a cikin kayan ganima, mu kuma an halatta mana ganima mu ci, amma waɗancan mutan da ba haka ba ne. Saboda haka da ji zafi sai ya koyi sana'a, sai Allah ya hore masa ƙarfi yana yin sulke ya zama sana'arsa, wa alanna lahul hadida. To gwamnati dole ne ta zama tana da security. To security nan su kuma dole ne su zama sun yi gaskiya tsakaninsu da Allah. Kada su je su ɗauko maganan mai gaskiya su je su ɓata su ce shine mara gaskiya. Kada su ɗauko maganan mai ƙarya su je su gyara su ce shine mai gaskiya. Wannan amana ne tsakaninsu da Allah. Kuma ita gwamnati dole ne in ta ji labarin yadda mutane suke ciki cikin damuwa, to ta tsaya ta yaye musu damuwa yadda aka kawo mata labari, abin da take iya, wanda ba ta iyawa ta bar wa Allah, Allah zai taimako. Ko su mutane kullum tsakaninsu da gwamnatocin su ai addu'a, idan ana yi mummunan abu ai addu'a Allah ya warware wannan mummunan abu. Waɗannan bayin Allah waɗanda suke da wannan gwamnati, Allah ya gyara zuciyoyinsu, ya ganar da su alheri, su samu damar yin alheri din. Kar a yi mummunan addu'a, domin an yi mummunan addu'an in ta shafe su za ta shafi ƙasa gabaki ɗaya, ta shafi kowa duk inda yake. Saboda kullum a riƙa yin addu'a mai kyau, dole ne a yi security, wato jasus ɗin kenan. Fatahassasu, ku je ku yi bincike, ku yi aikin security. Fatahassasu min Yusuf wa akhi, ku nemi labarin Yusuf da ɗan uwansa Bunyamin. Wala ta'asu min rauhillah, kada ku ɗebe tsammanin rahamar Allah. Kar ku ce ba wa ake maganar Yusuf, Yusuf da ya mutu tun shekara fiye da 40, yanzu ana maganar Yusuf, wani Yusuf kuma? Kar ku faɗi haka. Ku je ku yi ta bincike dai, kar ku ɗebe tsammanin samun rahamar Allah. Innahu la ya'asu min rauhillahi, babu mai ɗebe samun, ba mai ɗebe ƙauna daga samun rahamar Allah sai wanda ya kafirce wa Allah. Wato dole ne musulmi kullum ya zama yana da kyakkyawan zato tsakaninsa da Allah. Komi zunubinka, gafara Allah ta fi zunubinka yawa. Magafiratuka awsa min zunubi. Kullum gafara Allah ta fi zunubin mai zunubi yawa. A bawan Allah mai saɓon Allah, mai ƙaunar rahaman Allah, yana kuka wa Allah, ya fi mai ibada wanda yake zuciyarsa da zafi, yana ɗebe ƙauna tsakaninsa da Allah. Saboda kullum mutum ya zama yana neman alherin Allah. Akwai Abu Nawasin, wani malami ne aka jarrabe da shan giya da aikata miyagun ayyuka. Da ya zo mutuwa, a cikin ma waƙoƙinsa, idza ma jita rabbaka yawma hashrin nadimta lima tarakta min al-ma'asi. A cikin waƙoƙinsa ya ce, kai bawan Allah, wato ranar lahira in ka gamu da Allah, ha, ka ga wani irin abu, sai ka yi nadaman, sai ka yi nadaman laifuka da baka yi ba, sai ka yi nadaman su, ashe ka bar banza, ashe Allah haka yake da gafara. Da ka gamu da sai ka yi nadaman abin da baka yi ba na duniya, ashe ka bar banza, ashe haka Allah yake da gafara, ashe ka bar banza in ka gamu da Allah. To da ya zo mutuwa rubuta bai waƙoƙi yana cewa, ya rabbi in kasura zunubi, ya rabbi in azuma zunubi kasratan, wa laqad alimtu bi anna afaka azamu. Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, idza radadta yadi faman za yarhamu. In kana la yarjuka illa musinun faman alladhi mujrimu, ma li ilayka wasilatun illa raja wa jamilu dhanni thumma inni muslimu. Da ya zo mutuwa sai ya rubuta wannan waƙoƙi guda huɗu. A cikin waƙoƙi ta, ya rabbi, ya Allah ubangiji na, in azuma zunubi kasratan, idan zunubaina sun yi yawa, sun yi yawa, saboda yawansu har sun yi girma yawa, Wa laqad alimtu, wallahi na san, bi anna afwaka azam, wallahi yafe warka tafi zunubi na faɗi, tafi ta yawa. Yafiyarka tafi zunubi na yawa, tafi ta faɗi, tafi ta girma. Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, ya Allah kamar yadda kai umurni a roƙe ka, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na da kai na dawo gare ka na roƙe ka kamar yadda kai umurni. Fa iza radatta yadi fa man za yarhamu, in kace kitu ga muri to wa zai min gafara? Allah in ka kore ni kace kitu ga muri to wa zai min gafara in ba kai ba ina da wanne banda kai. Wa laqad alimtu anna faka ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa iza radatta yadi fa man za yarhamu, in kana la yarjuka illa muhsinun faman alladhi yarju al-musii'u al-mujrimu. To Allah in kace mutanen kirki ne kawai za ka yi musu gafara, to miyagu irin mu kowa zai mana gafara in ba kai ba? Mali ilayka wasi raja, ni da yanzu ban da wani abu wanda zan faɗa maka wanda yake da shi na dogara na zo wurinka, sai dai ƙauna. Ina kaunan zaka min gafara, ina kaunan zaka min gafara, ban ɗebe tsammanin zaka min gafara ba. Wa jamilu zanni, ina kyautata zato daga Allah. Thumma inni muslim, kuma gani komai laifi na da ai musulmi ne. To sai ya rubuta wannan waƙoƙi sai ya ajiye ƙarƙashin matashin kai, sai ya mutu. Da ya mutu sai wani ya mafarkinsa bayan ya mutu. A Abu Nawasin an je lahira, ya aka yi da aka je lahira? Kai Allah ya mun gafara tuni, kai din Allah ya mun gafara. Ya aka yi da ka je lahira? Ce ka ce su daga matashin kai na akwai waɗansu baitoti su na gaya wa Allah sai ya mun gafara. Tsakanin bawa da Allah kullum kyauta zato, kar ka yi saɓon da kake yi duka ba zai gagari Allah maka gafara, amma kar ka riƙa ganka ce don Allah yana gafara ne kake masa wannan sabo. A'a, sabon da ya zama gajiyawarka ne, kamar yadda yaro ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi har ya yi ƙarfi. Amma kar ka yi da gangan ka ce tunda aka ce Allah mai gafara bari ka gani dinga sabon sa. A'a, ba haka za ka yi ba. Komai sabon kar ka ɗebe tsammani Allah zai maka gafara. Kai ko mai ibada, komai ibadarka kar ka ce ai shikenan na tabbata maganar Allah gaskiya ne, Allah ce duk mai yin kaza yayi masa gafara, duk mai yin kaza dan aljanna, gashi ko ina yi. A'a, kar ka saki, kar ka ba wa Allah haka. Kai dai kullum ka zama tsakanin tsoro saboda halinka da ƙauna saboda halin Allah. Halin Allah halin kirki ya sa ka ƙauna, halinka halin banza ya sa ka tsoro. Kullum ka yi haka har ka je in ciwon ajali ya kama ka, to sai ka mai da ƙauna ya fi tsoro yawa.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر، مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. Sai suka iso Misra da wasiƙar ba suka dawo wajensa kuma tare da raƙumansu dai har yanzu dai za a zo awu ɗin. Da suka zo suka miƙa masa wasiƙa sai suka ce ya ayyuhal azizu masana wa nadru, yanzu kan wahala ta kai matuƙa a ƙasar mu, wahalan yunwa ta kai matuƙa, babu abincin, babu sayan abincin, babu abincin, babu sayan abincin. Dan abin da muka riko muka kawo don ku ba mu abincin ba wani abin kirki ba ne, wani abu ne wanda bai isa kula da shi ba, ba irin abubuwa ne wanda kowa ya gansu ba zai ɗauke su da kima ba. Yana bi za'ati muzjati, abubuwan ba wani abun kirki ba ne, da yake kai karimi ne, mai kyauta ne, kai mana abu hakan nan kuma ka ba mu sadaka. Wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzil mutasaddiqin, Allah zai baiwa masu sadaka lada da yawa. Anan nassin Qur'ani dai ya nuna cewa waɗannan annaba sun ce wannan annabi ya yi musu sadaka, ya ba su sadaka bayan ya yi musu abu, Allah zai saka masu sadaka. To amma annabi mu baya cin sadaka. Suka ce to shin dukkan annabawa ba sa cin sadaka ne kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? In ku an ce haka to ga wannan aya. Ko kuma a'a, in cin sadaka ya keɓance annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saboda isar da wajen Allah daga cikin kususiyoyinsa. To haka dai abin ya faru, suka zo suka bashi wasiƙa ya karanta, da ya karanta suka faɗi wannan magana, suna faɗin magana mai ban tausayi irin wannan magana. Inna Allah yujzil mutasaddiqina, zai saka wa masu sadaka da alheri. Kai mutumin kirki ne, ka rufe idonka ka karɓi dan wannan abu da muka kawo wanda ba shi da kyau ɗin nan, ka auna mana ka ba mu abu saboda shi raƙon guda 11 nan, sannan kuma ka ƙara sadaka, Allah zai saka maka da alheri. Ina mai shiga ɗariƙa ne ko? To mai shiga ɗariƙa?
Tajdidi ai an yi riga an yi tajdidi, kace masa an riga an yi tajdidi. Me wa mai sauran dariƙa? Dariƙa za ka karɓa? To dariƙa Tijani an karɓa ba a bari. Wa hu bil ahdi min ahda. Ba haɗa da wata dariƙa, dukkan dariƙo ne masu kyau ne, ba haɗa Tijani da wata dariƙa. Kuma ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin Tijaniya, dan ɗan sarki baya bara gidan masu kuɗi. Sannan kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, girmama iyaye da yi musu biyayya, jam'in wazifa in ka samu jam'a, jam'in zikirin juma'a kuma ba a shanta ba. Ka yarda na ba ka ɗiga ce je ka tambayi malamai su gaya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Inna Allah, Allah yajzi zai saka wa almutasaddiqina masu ba da sadaka. To akwai tambaya ko lokaci da ya kure ko? To alhamdulillah, Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah ya ji kanmu.
Amin.
Allah ya ji iyayenmu. Sai iyayen iyayenmu.
Amin.
Allah saka malamanmu da alheri. Allah saka shehunanmu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya hankali. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Masu nufin musulunci da sharri Allah ya mai musu sharrin su akan su. Masu nufin Najeriya da sharri Allah ya mai musu sharrin su akan su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa musulunci ya bunƙasa. Najeriya ta zauna lafiya ta bunƙasa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على الله وبركاته. الله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.